Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League da dama sun yi tambaya game da yanayin ɗan wasa Ferland Mendy. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya sauraron sayar da ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa a kan farashin da ta siyo shi na euro miliyan 48, kamar yadda jaridar AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta nemi siyan sabon ɗan wasan gaba a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasa Benjamin Sesko na RB Leipzig da kuma Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da kuma Evan Ferguson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton dukkansu suna cikin zaɓin ƙungiyar ta Gunners, in ji jaridar Various. Baya ga waɗannan 'yan wasan, an bayyana cewa ƙungiyar ta Mikel Arteta na ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaba Ivan Toney na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi watsi da tayin kuɗi har sau biyu masu tsoka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na neman siyar da ɗan wasan bayan ta Ronald Araujo a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar Mundo Deportivo. An bayyana cewa tayin farko ya kai tayin euro miliyan 70 tare da ƙarin euro miliyan 10. Haka zalika, tayi na biyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kan Ronald Araujo ya kai tayin euro miliyan 80 tare da ƙarin euro miliyan 10. Sai dai dukkan tayin Barcelona ta yi watsi da su saboda tana son ci gaba da aiki da ɗan wasan bayanta Araujo. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za ta iya rasa haziƙin ɗan wasan gabanta, wato Federico Chiesa, ɗan ƙasar Italiya, a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa idan har ɗan wasan bai rattaba hannu kan sabon kwantiraginsa ba, in ji jaridar La Gazzetta dello Sport. An bayyana ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu, Liverpool da Newcastle United, su ne kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan gaban na ƙasar Italiya a halin yanzu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na da yarjejeniya ta baki tare da ɗan wasa Alphonso Davies domin siyan ɗan wasan bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a lokacin bazara mai zuwa, in ji jaridar ESPN. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Bayern Munich ka iya sallamar da ɗan wasa Davies a lokacin bazaran nan idan har ya gaza tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Andreas Christensen, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke ci gaba da matsawa wajen zuwarcinsa. An bayyana cewa ɗan wasan ba shi da sha'awar barin ƙungiyar ta gasar La Liga a kakar wasa ta bana, in ji jaridar TV2. An bayyana cewa ɗan wasa Christensen yana samun tayi daga ƙungiyoyi da dama, musamman ƙungiyoyin gasar Premier League wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Newcastle United. An kuma bayyana cewa Liverpool na son siyan tsohon ɗan wasan na Chelsea a kan fam miliyan 43. An bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid bata yanke hukuncin rabuwa da manyan taurarin 'yan wasanta guda biyu ba, wanda suka hada da Angel Correa da kuma Memphis Depay, in ji Mati Morato. An bayyana kwantiragin 'yan wasan na dab da ƙarewa, kuma har yanzu babu wata tattaunawa game da tsawaita kwantiragin nasu. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyoyin AC Milan da Juventus suna sha'awar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, wato Yusuf El Nasiri ɗan ƙasar Morocco, in ji jaridar Corriere dello Sport. An bayyana cewa ɗan wasa El Nasiri zai shiga shekarar ƙarshe ta kwantiraginsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a lokacin bazara mai zuwa. A wani furuci da yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, Inaki Williams, ya ce zai yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya riƙe ɗan uwansa a ƙungiyar, wato Nico Williams, na tsawon lokacin da zai yiwu. Inaki Williams ya yi wannan furucin ne a lokacin da ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu, wanda suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Chelsea, ke matsawa wajen ganin sun ɗauki haziƙin matashin ɗan wasan, in ji jaridar ESPN. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa sun aike da 'yan kallo domin kallon ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino ɗan ƙasar Italiya, wato Raul Bellanova, in ji jaridar Tutto Sport. An bayyana cewa ɗan wasa Bellanova Ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino a wannan bazarar, kuma ƙungiyoyin na Ingila su ne kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan.
Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa. Cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman bene, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman bene, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman bene. Hakanan kuma cibiyar Shaban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.